Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Daga Yanar Gizo daga nan gidan talabijin na Tozali TV. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da muka saba kawo muku labarai ko in ce bidiyo waɗanda aka tafka muhawara a kansu ko kuma suka ɗauki hankali a dandalin sadarwa na zamani irin su Facebook, Twitter, TikTok da dai sauransu. Wani lokaci bidiyon yakan ɗauki da wato darussuka da suka shafi rayuwa, wani lokacin kuma wani batu ne da ya shafi mayar da martani dangane da wani maudu'i wadda kusan ya ɗauki hankali a cikin mako, in ma dai a Najeriya ko a ƙasa ko ma a duniya baki ɗaya, dangane da abubuwan da suke faruwa a shafukan na sada zumunta. Kasancewar dandalin sadarwar na zamani ko in ce shafukan sada zumuntar dandali ne da ya zamanto kamar wani majalisi ko kuma majalisar matasa, wani lokacin ma har da waɗanda suka ɗan manyanta za a ce sukan su ma shiga su tofa albarkacin bakinsu ko kuma su tattauna dangane da waɗansu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Najeriya ko ma a duniya baki ɗaya. A yau insha Allahu mun yi muku tsaraba daban-daban a cikin wannan shiri. Muna tafe da wani bidiyo da za mu nuna muku yadda ake gudanar da raɗin suna a nahiyar Turai. Na san mai kallo watakila bai taɓa ganin yadda ake gudanar da shi wannan hidimar bikin raɗin suna a nahiyar Turai ba. An aka biyo mu a cikin shirin, muna tafe da wannan bidiyo kuma za mu nuna muku yadda abin ya kasance. Haka zalika akwai wato wani bidiyo shi ma. Haka nan muna tafe da wani bature ɗan ƙasar Birtaniya wadda ya koyi harshen Hausa har ma ya zama malamin harshen Hausa a ƙasar Jamus kuma yake koyar da ita. Za ku ji yadda ko ku kalli ma yadda yake yin magana da harshen Hausan, kai ka ce Bahaushe ne. Sannan muna tafe da bidiyon wata mata da take sana'ar tura baro ko in ce kura a jihar Kano, inda take sayar da ruwa domin ciyar da waɗansu iyalanta marayu da mai gidanta Allah ya masa rasuwa ya barta da wannan yara. Ku biyo mu domin jin cikakken shirin. Sunana Abdullahi Yawale kamar kowane lokaci. To masu kallon mu, kamar yadda muka ambata muku, a insha Allahu za mu fara da bidiyon mu na farko wadda yake nuna yadda ake gabatar da raɗin suna a nahiyar Turai. Na san mai kallo watakila bai taɓa cin karo ko kallon bidiyo irin haka ba. To kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ce ta zaƙulo yadda ake wannan biki a nahiyar Turai, ma'ana bikin raɗin suna. A cikin bidiyon za ku ga yadda aka nuna yadda ake gabatar da shi wannan raɗin suna, har ma da waɗansu daga cikin waɗanda suka halarci wannan biki, tun daga kan maza da kuma mata, da kuma irin ciye-ciye da kayan maƙulashe da aka ci a lokacin wannan bikin raɗin suna a Turai. Ku biyo mu ku ga yadda kafar yaɗa labaran ta DW ta nuna yadda bikin raɗin sunar ke kasancewa a Turai.
Da farko dai sai da aka yi wa balangu gashin mai tsire, kun san batun ɗa'ani babu wasa ciki nai. Dattijai da gayu kowa farantinsa a hannu. A to, ai duk rikicin waje mai sauƙi ne. To wai kun ɗauka maza kaɗai ke cika ciki? Lola lola, iyayen girki ma da tasu tukubar. Kar dai in cika ku da surutu, bari in haɗa ku da shugaban bikin raɗin sunan.
Ba kamar yadda muke yi ba a gida, kamar yadda muka saba, a mata su ne muka sani a wajen suna za su zauna a cikin gida suna yi ne, mu maza muna a waje, da mata da mazan duka ana sunan gaba ɗaya. Taron jama'a da sassafen nan a zo a raɗa suna, a zo a ce alhamdulillahi, a shafa fatiha, kowa ya watse. Kaga wannan ma ba ma samun shi.
Tab dijan, maza ma suka ga bambanci bare iyayen biki, ga dai mahaifiyar Abdulaziz.
Cikin gida za a girki, a yi komi, sannan a ɗauko a zo kamar irin haka filin ball ɗin nan haka. Ina farin ciki sosai, na ji kamar gida wallahi, saboda ya ɗebe man kewa sosai.
A Turai fa haɗe bikin raɗin suna ma ake idan ta taso. Wannan ma hakan take, shi yasa baban Zahid ke murna abinsa.
Na ji daɗi da 'yan uwana da abokan arziki da na san su gabaki da suka zo suka taya ni murna a nan wajen.
To yanzu kan bari in nuna muku ɗaya daga cikin babies a yayin da waƙoƙin Hausa ke ci gaba da tashi.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda wannan bidiyo ya nuna Yadda ake gudanar da al'adar nan ta bikin raɗin suna a nahiyar Turai, kai ka ce kusan a ƙasar mu ta Hausa ake, ko in ce a Najeriya, a kasancewar dama an saba yi irin wannan daɗaɗɗiyar al'ada ce. Idan aka yi haihuwa aka yi kwanaki 7, to akan taru, musamman ma mata a cikin gida, su yi dafe-dafen abinci da kayan kwalam da makulashe a rarraba domin murna da kuma ranar haihuwar shi wannan jariri da aka haifa. Sannan a ɓangare guda su ma maza akan dafa abinci sannan a taru a ci, duka dai murna ce da an samu karuwa kuma a yi alasan barka. To bari mu je ga abu na gaba, shine batun a auren zawarawa da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi, ko in ce auren gata wadda aka yi masa take da auren gata, wadda a cikin makon nan da ya gabata gwamnatin jihar ta ɗaurawa maza, wato angwaye kenan, mutum 1,800, hakanan mata su ma, wato amare kenan, guda 1,800. Kuma an ɗaura auren ne a ranar Juma'a, inda kowanne ango da amaryarsa a gwamnatin Kanan ta ɗauki nauyin ɗawainiyar wannan biki ta hanyar bayar da sadaki da kuma wato kayan ɗaki na amare, musamman kayan jere irin su gado da wardrobe da dai sauransu, irin su kabet kenan da Hausa. Sannan kuma har da ma abin da ya shafi gara, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo, a yanayin yadda kowane namiji da matashi gashi nan ana gabatar da su a gaban al'umma, da kuma yadda wato aka nuna yadda auren ya gudana cikin walwala da farin ciki. Hakanan za ku gani a cikin wannan bidiyo yadda ma waɗansu daga cikin amaren suke ta murna, suna wato nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu dangane da wannan hidimar biki da aka yi ta auren gata. Kusan wannan yana daga cikin manyan labarai wadda suka ɗauki hankali a cikin wannan mako da muka yi bankwana da shi. Kusan wannan labari yana daga cikin abubuwan da aka tattauna a shafukan sada zumunta a Najeriya, batun nan na auren zawarawa da 'yan mata da aka yi a Kano. Gashi nan kamar da kuke kallon waɗannan bidiyoyi da aka yi yanko, mutane ne da dama masu amfani da shafukan na sadarwa na zamani suka ɗaɗɗora a shafukansu. Wasu mun samo su ne daga masu amfani da shafin na TikTok da kuma shafin Facebook da shafukan Twitter da dai sauran wurare da ake tafka muhawara da kuma tattaunawa dangane da abubuwan da suka shafi su waɗannan kafofin sadarwa na zamani. To a ƙarshe muna yi wa su waɗannan angwaye da kuma amaransu fata alkhairi da fatan Allah ya ba su zama lafiya da ƙaruwar arziki da kuma zuri'a ɗaya ba. Sannan a ƙarshe abin da na manta shine akwai tsohon gwamnan jihar Kano, wadda shi ma yana daga cikin iyaye ko kuma ce waɗanda suka assasa shi wannan aure na zawarawa a jihar Kano. A lokacin da yake gwamnan Kano shi ya fara yi, sannan shi ma Abba Kabir ya zo ɗora. To Sanata Rabiu Musa Kwankwason, tsohon gwamnan jihar Kano, ya ɗan yi abin nan da ake kira nasiha ko kuma jan kunne ga su ma'auratan da su guje wa ɗabi'an nan ta binciken wayoyin junansu domin samun zaman lafiya, wadda ya ce yana kallon yana ɗaya daga cikin hanyoyi da suke kawo rarrabuwar aure a ƙasar mu Najeriya, musamman arewaci, shine batun mace ta dinga ƙoƙarin laluba ko bincikar wayar mijinta. A wannan al'amari, a cewar shi tsohon gwamnan jihar Kano, yana taka rawar gani wajen kawo rarrabuwar aure. To da fatan dai su ma'auratan da sauran ma waɗanda suka yi auren tuntuni sun ji wannan sako na shi tsohon gwamnan jihar Kano. Da fatan Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Bari mu je abu na gaba wadda kusan mun kawo muku shi a cikin kanunmu na labaranmu na wannan rana, shine batun wato wani bidiyo mai ɗauke da abin al'ajabi da kuma tausayi a ciki. Shine bidiyon wata mata wadda take sana'ar tura ruwa ko kuma wato kura a jihar Kano, inda take sayar da ruwa domin kula da tarbiyya da kuma biyan kuɗin makarantar iyalanta waɗanda marayu ne. Mai gidanta Allah ya masa rasuwa ya batta da wannan yara, kuma ba ta da waɗanda suke taimaka mata, ba ta da yadda za ta yi. Shine ta wato ɗaura aniyar samun wannan kura ko kuma baro take sayar da ruwa. Kusan a cikin bidiyon ma ga kamar yadda za ku ji tana bayani ne wato na yadda baran ma ko kuma ita kanta kurar da take turawa ba mallakinta ba ce, tana karɓo abin da ake kira haya Ma'ana ta karɓo a gurin masu bara. Idan ta yi abin da ta yi kuma sai ta je ta biya su da wannan kuɗi, sannan ta ɗauki abin da yake nata ne ta ciyar da su waɗannan wato marayu da aka bar mata. Lalle akwai darasi mai yawa a cikin wannan bidiyo kamar yadda za ku kalla. Kuma wannan bidiyo gidan talabijin na Trust TV, ma'ana ɓangaren sashen Aminiya mai buga jaridar nan ta Aminiya ta Hausa, su ne suka samar da wannan bidiyo kamar yadda za ku gani. To masu kallo, kun ga dai yadda wannan mata take bayani na yadda rayuwa ta kasance a tattare da ita bayan da ta tsinci kanta a matsayin wato bazawara ko kuma wacce ta rasa mijinta sakamakon rasuwa da i. Kun dai ji irin gwagwarmaya da take yi cikin alhini da abin ta'ajibi, yadda take bayani, wato kamar akwai alamu na damuwa, ko in ce tabbas ma akwai alamu na damuwa a tattare da ita. Kuma al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu tun bayan sanya wannan bidiyo da ita kafar jaridar ta yada labarai ta Aminiya ta ɗora wannan bidiyo. Wasu sun ma yi ta tambayar cewa ina ne za su samu adireshin ita wannan mata domin su taimaka mata. A kusan labari ne da yake wato ya sosa zuciyar su waɗannan masu amfani da kafofin sadarwa na zamani. Kamar yadda muka faɗa muku dama, ita wato kafar sadarwa ta zamani, wato social media, a wuri ne da za a iya tattauna abubuwa masu daɗi da kuma abin tausayi, da wani lokacin ka ji ma abin ya baka haushi. To hakika wannan mata tana da buƙatar al'umma su taimaka mata domin duba da irin yanayin rayuwar da ta tsinci kanta, ga kuma marayu waɗanda kowa ya san muhimmancin taimakon maraya tun daga nan duniya da kuma samun babban rabo a ranar gobe kiyama. Bari mu je ga bidiyo na gaba da mun baku labari a cikin wato kanun labaranmu na shirinmu na wannan lokaci, shine wannan bidiyo na wannan bature da za ku gani yana Hausa, kai ka ce ɗan Hausawa ne, alhali kuma bature ne wanda ya ba da tarihin rayuwarsa. An haife shi ne a ƙasar Birtaniya, ma'ana Ingila kenan, a birnin London. Gashi nan za ku ga Hausa yake yi sosai. Kuma kamar yadda ita kafar yada labarai ta DW Hausa ta samar da wannan bidiyo ta yi hira da shi, ya yi mata bayani cewa ya rayu ne a cikin Hausawa kuma ya taso a jihar Kano, har ya koyi ko kuma ya shiga karatu, ya shiga jami'a, ya koyi wannan darasi na Hausa, har ma yake koyarwa, wadda kamar yadda za ku gani an rubuta a tsohon mai koyar da wato harshen Hausa ne a ƙasar Jamus. Ma'ana baya da yaren da yake yi, har ma yana iya koyar da yaren na Hausa kamar yadda za ku ji a cikin bayaninsa a wannan bidiyo.
Sunana na asali Joseph McIntyre. Ni mutumin Ingila ne, aka haife ni a birnin Newcastle, Newcastle upon Tyne, kusa da tekun Arewa. Da na saba da Hausawa a Kano, ina ganin kamar su 'yan uwa. Na ɗaya da na koyi Hausa a Jami'ar London, wato School of Oriental and African Studies, na koyi nahau. Amma dai ina ganin kamar dai ni abin da na fi so ni shine wannan fannin anthropology, wato ethnology, wato al'adun mutane da menene. To an yarda da ni kuma an ce to in je Najeriya ta Arewa, wato Kano. To gaskiya nan da na kai birnin Kano in yi wasu abubuwa akan al'adun Hausawa, sai na ɗan saba da mutane. Tun da farko na zauna a gidan marigayi Professor Ibrahim Yaro Yahaya. Shi yana London lokacin zai yi masters a London. To saboda haka na sami wato dama in zauna gidansa, da ni da uwar gida ta da kuma ɗanmu Andy. To mu muka zauna a wannan gida a Gwammaja. To gaskiya a Gwammaja mun saba da mutanen Gwammaja. Akwai maɗinkan hannu a wato a wancan gefen hanya, hanyar Kukar 'Yan Caca sunan hanya kenan. Na biyu, na saba da mutanen ba kawai maɗinkan hannu ba, akwai kusa akwai makarantar allo na Malam Badamasi da kuma ƙaninsa Malam Jinjiri da kuma wani malami, malam mai sunan Malam, ai shi ma Badamasi sunansa. To na saba da su, kuma nan na ɗan Koyi wasu abubuwa akan makarantar allo, yadda ake yi, inda za a fara koyon Alƙur'ani da menene da yadda za a ci gaba, a haddace, a rubuta, a zama ko daga baya ai a zama gwani. A jami'ar London na koyi nahawu, mun ɗan karanta wasu labarai, wasu ƙananan littattafai. To na saba da harshen, amma dai magana, mutum ya zauna ya yi hira da Bahaushe, wannan da wuya. Amma a Gwammaja kuma a Kurmawa na zauna da mutane, mun saba mu zauna mu yi hira, mu zauna mu ci abinci, mu ɗan ji yawo, mu sha iska. To na saba. Abincin Hausawa, to abin da na fi so shine ƙosai. Na ci tuwon dawa, na ci, ban sani ba, menene, ɗan wake. Amma dai gaskiya ƙosai, ina jin daɗin ƙosai. Da can a Kurmawa akwai wata tsohuwa, ita tana dafa ƙosai kusa da gidanmu. To da ƙosai da yaji.
Duka? Da koko.
Da koko, eh. Abu na huɗu, ba zan manta da wahala da na sha, wato karin magana. Har ma akwai menene, tauna ƙashi tsotse tsoka a jikin sabon tankan dangancan, wato tongue twister da Ingilishi. Amma karin magana, mun zauna a jami'a wani lokaci mun duba akwai wani littafi da wani mutumin Ingila ya rubuta. Ai na tsufa, don Allah ka yi haƙuri. Abu na biyar, sunana na Kano, Gambo. A gida mu yara biyar ne. Tun da farko akwai tagwaye, akwai wana da kuma yayata. Daga baya gani, ya ce to madalla an samu.
Sai aka samu Gambo.
Gambo.
Kallon mu, kun dai ji yadda wannan Bature ke yin Hausa, kai ka ce Bahaushe ne, gashi nan yana bayani dalla-dalla da ma irin abin da ya ja hankalinsa har ya shiga ko kuma ya koyi shi wannan yare, har da batun da ya shafi ilimin nahau da dai sauransu. Gashi nan ya yi bayani dalla-dalla. Masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora da labarinmu na gaba.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban Najeriya gaba ɗaya ne, Ummu, ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba. Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wanda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To barkanmu da dawowa masu kallonmu, yanzu za mu je ga labarinmu na gaba, wanda kuma kusan shine labari na ƙarshe, shine labarin wani Ba'amurke da ake zarginsa da kashe wani yaro ɗan shekaru 6 saboda ƙin jinin musulunci. A ƙasar Amurka na tuhumar shi wannan mutum da laifin kisan kai da kuma nuna ƙiyayya bayan da aka zarge shi da cakawa wasu mutane biyu wuƙa saboda su musulmai ne. Ana zargin Joseph Czuba mai shekaru 71 da kashe wani yaro ɗan shekaru 6 da raunata wata mata mai shekaru 32 a yankin Illinois da ke can ƙasar Amurka. Ofishin babban jami'in 'yan sanda na yankin wato Will County ya ce an kai musu hari ne saboda rikicin da ake yi a yanzu tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'ila. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya ji ɓacin rai matuƙa da hakika dangane da harin da aka kai wa ita mahaifiyar yaron.
Waɗanda Falasɗinawa ne kuma suke zaune a ƙasar Amurka. A cikin sanarwar da aka fitar a ranar Lahadi ta makon jiya, ofishin 'yan sanda na yankin ya ce da safiyar ranar Asabar ne suka samu kiran gaggawa daga matar, wadda ta ce wadda ya ba su hayar gidan ne ya kai mata hari a yankin na wato Plainfield a kusa da birnin Chicago na ƙasar Amurka. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan bayani, yadda wannan kafar yada labarai da News 5 take bayani dalla-dalla dangane da yadda aka kai wannan hari, kuma hari ne da ake ganin cewa ya munana yadda aka kai wannan hari, wadda har ya hallaka shi wannan yaro ɗan shekaru 6. Kuma rahotanni sun bayyana, ko kuma bayanan da aka naɗa ya nuna cewa shi wannan wato Ba'amurke ya kashe wannan yaro ne saboda ƙin jinin Musulunci da yake, ma'ana yana ganin cewa su yaran ko kuma shi yaron asalinsu 'yan ƙasar Palestine ne waɗanda suke zaune a ƙasar Amurka. To masu kallon mu baki ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirin Daga Yanar Gizo daga nan gidan talabijin na Tozali TV. Ni da na shirya da gabatar da kuma 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, sunana Abdullahi Yawale nake cewa mu haɗa wani makon, sai an ku.
Mama's Boy Studio.
LSB, Mama's Boy.
It's spicy on the beat.
Ah, me I no dey hate on anyone. If you cool, I'm cool, let's mingle. Chale, ni hustling kawai nake yi, so I'm living in peace with people. Wake maganan Falcon a gurin da akwai 'yan Super Eagle? Ni na kowa ne kuma kowa na wane, to me that is simple. I dey give them 112, fresh boy a jikina ba tattoo. I dey kill so kuma I dey kill beat too. Ina balling whenever I want to. Duk inda ka ganni, just feel free. Ba ni da issue, ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni su ce to ai ga mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina. LS to the B, ni ne Mama's boy. I no like trouble, bana taɓa wetin no be my own. I dey keep it on a low key with the little I have, I dey enjoy. Abinda fans na suke so in yi shi nake yi don in ba su joy. A yara da manya, maza da mata, duka mutane na ne, hada tsofaffi. And komai nake yi, idan suna buƙatar lokaci na sai in ce to gashi. Eh, mutumin na, mutumina, mutumin na to ya ne, mutumin na, mutumina, mutumin na to ya ne? Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina cikin fefe, sai ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni, just feel free, ba ni da issue, ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni sun ce to ai ga mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina. Mutumina, mutumina, mutumin na to ya ne, mutumin na, mutumina, mutumin na to ya ne? Sun ce mun komai daidai, suna feeling dina cikin fefe, sai ce to na gode, anytime you need me I go there. In dai kuka ganni, just feel free, ba ni da issue, ban da easy. Haka nake, hobby dina ne, shi yasa in jama'a suka ganni sun ce to ai ga mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy, mutumina, mutumina, Mama's boy,